أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗinmu a cikin wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda an rubuta a wannan teburin, shine Markazu menene Usman ibn Affan radiyallahu anhu. Mun haɗa wannan safiya ta ranar Talata, 6 ga watan ko 16 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci ne a munasaba ta aure, wanda a jiya muka yi wa maza lacca da tunatarwa akan ƙa'idar wa dhikr fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, cewa ai tunatarwa domin tunatarwa tana amfanar mu'minai. Kuma wannan kalmar na mu'minai to ya haɗa maza da kuma mata. To kaga ya kamata su ma mata a yi musu wa'azi, a ba amarya shawara. Idan mun kalli aure a matsayinsa na aure, ko da ba jama'a aya da hadisi ba, ka san aure yana da kima, yana da daraja. Domin za mu ga cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo duniya ne ta hanyar aure. Aure tsakanin mahaifiyarsa, mahaifinsa Abdullahi da kuma mahaifiyarsa Aminatu. To wannan kaɗai ya isa ya gaya ma cewa kawai aure abu ne mai kyau, kuma kyan ma na ƙarshe. Kasancewar manzala sallama ya zo ne ta hanyar aure. Bayan haka za mu ga manzanni da yawa, mafiya yawan su sun yi aure, suna da zurriya. Walaqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah ya ce mun aika manzanni da yawa kafin kai mu aika ka. Sannan wannan manzannin, wa ja'alna lahum azwajan, mun sanya musu suna da mata na aure, wa zurriya, sannan kuma suna da zurriya, a auren ma an samu zurriya. Kaga ashe sunna ce ta annabawa shine yin aure. Sannan yana daga cikin abin da zai nuna miki muhimmancin aure, ya inganta hadisi manzala sallama ya ce idan mace ta kula da sallah biyar, sannan ce azumin Ramadan, sannan ce mijinta da'a, to Allah madaukin sarki zai ce mata ta shiga aljanna ta ƙofar da ta ga dama, saboda ta kula da sallah, ta kula da azumi, ta kula da yin da'a ga miji. Idan mun kalli hadisin da ya zo cikin Sunan Abi Dawud da waninsa, manzo Allah ya ce mutane uku, salafun haqqun ala Allah ya'uduhum, mutane uku Allah ya dora kansa haƙƙi sai ya taimake su. Daga ciki akwai almujahidu fi sabilillah, wanda yake jihadi a hanyar Allah, wannan Allah zai taimake shi. Na biyun su akwai almukatab, bawan da mai gidansa ya dora mai fansa cewa kawo kaza ka zama ɗa, to shi ma ya tafi neman kaza ɗin nan sai Allah ya taimaka masa. Na ukun su shine annakihu alladhi yuridu rafaf, wanda ya aure dan ya kame, dan kar ya zama mazinaci, dan kar ya zama mai sa'a ma Allah, shi ma wannan Allah zai taimake shi. Wannan dai yana nuna mana kima da aure yake da shi. Mu kalli hadisin Bukhari da Muslim, in ban yi kuskure ba hadisin Anas dan Malik. Wasu mutane suka je gidan Annabi sallama suka tambayi game da ibadarsa, da aka gaya musu sai wannan annabin Allah ne, ai Allah ya bashi komai. Da haka su uku ne, ɗaya sai ya ce shi kullun da ranar azumi zai, ɗaya ya ce kullun da daddare sallah zai ba bacci, ɗaya ya ce shi kuma mace kar ta shagaltar da shi, ba shi ba aure. Manzo Allah sallama yana zuwa aka bashi labari, sai ya fito zuwa gare shi. Ya ce antumul ladina qultum kaza wa kaza, ko ka je gida kuka ce kaza, kuka ce kaza, kuka ce kaza, suka ce su ne. Sai ya ce ana akhshakum lillahi wa atqakum, ni na fi ku ganin girman Allah, na fi ku jin tsoron Allah. Lakinni asumu wa aftiru wa usalli wa anamu wa atazawwaju an-nisa, faman ragiba an sunnati falaysa minni.
Yace sai dai ni ku gane, a wani lokacin a cikin dare sai ne sallah, wani lokacin sai ne bacci. Sannan wata ran ne azumi, wata ran kuma da ci abinci. Yace sannan kuma ni ina auren mata. Da haka duk wanda yake kyamar sunnata ta aure, to bai tare da ni. Malamai suka ce a nan gurin, tunda cayi wa atazawwajun nisa, ina auren mata, to ana son namiji ya zama mata gare shi ba mata ba. Abinda ake so, namiji ya zama yana da mata, mata biyu ko mata uku ko mata huɗu. In kaga namiji da mata ɗaya, wannan ya ga mutum da mata ɗaya kenan. Shi sa wani malami Ibnu Ata'illah yake cewa duk lokacin da kaga namiji baya ƙoƙarin koyi da halin manya, mana baya ƙoƙarin koyi da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen ta'addudin nisa, wajen mutum yayi mata da yawa, ya ce to wannan mutumin za mu ci gaba da ƙirga shi a matsayin ƙaramin yaro. Wannan mutumin za mu ci gaba da ƙirga shi a matsayin ƙaramin yaro. Da kana ganin mutum da mata ɗaya, to ƙaramin yaro. Amma mutum na so ya zama babba, shine a gan shi da mata biyu ko a gan shi da mata uku ko a gan shi da mata huɗu. Sannan na daga cikin abin da yake nuna aure yana da muhimmanci, faɗin Allah ta'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Iya daga cikin ayoyin Allah aba da zaka lura ka gane Allah ɗaya ne, shine ya halitta muku matanku daga gare ku don ku samu nutsuwa zuwa gare su. Da wannan malamai suke cewa in ka ga wannan kaga gauro, za ka gan shi a firgice, amma ga mai mata kuma za ka gan shi a natsi. Dan dama mata ana kawo ta ne litaskunu ilaha, dan ku samu nutsuwa zuwa gare ta. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sannan Allah ya sanya soyayya da tausayi tsakanin miji da mata. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi ababen lura ga mutanen da suke wato suke tintintini a cikin al'amarin Ubangiji. To wannan auren da yake da wannan kimar, da yake da wannan falalar, kuma kun san cewa ba kowane miji ya kamata ki aura ba, kamar yadda ba kowace mace ya kamata namiji ya aura ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Dawud, wanda hadisi ne sahihi, ya faɗa ya ce la tusahib illa mu'minan, kada kai abota da kowa sai mu'mini. Malamai suka ce a nan wannan abin da ake nufi da asuhba a nan gurin, hatta matar da zaka zauna da ita, dan Allah yana kiranta da abokiya. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi. Kaga matarsa ce aka ce wa sahibatihi, ba ce wa zawjatihi ba, saboda mata a wani lokacin abokiya ce. To ita ma mata kar ka yadda ka aura sai wacce take mumina, wacce take da halin ƙwarai. Dan in kaga mutum yana da aure kuma ya furgice, za ga talauci bai fiye firgice namiji ba kamar yadda rashin matan ƙwarai yake firgice namiji. Idan kai baka yi sa'a ka samu macen ƙwarai ba, to a nan sai a samu matsala. To da wannan hadisin la tusahib illa mu'minan, ɗaya ne daga cikin hadisan da malamai suke cewa in zaka auri mace ka kula da wace ce. Shi sa ya ce tun kahul mar'atu li arba'in: li maliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha. Sai ya ce alayka bi dhati ad-din taribat yadak. Ana auren mace dan kuɗinta, dan kyanta, dan danginta, ana auren ta dan addininta. Manzo Allah ya ce ka auri ma'abociya addini, in ba haka ba hannunka zai yi turbaya, ma'ana za ka samu matsala. Namiji kuma aka ba shi shawara, yarinya in za a bayar da ita, iyaye suka ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wanda ya zo zai auri yarku, abin da za ku duba shine ba kuɗin sa ba, ba kyansa ba, ba danginsa ba, a'a, abi ake dubawa, da addininsa da kuma ɗabi'unsa. Shi sa za ga da manzal sallama wata za ta yi aure ta nemi shawararsa akan Abu Jaham da ko Muawiya. Manzal sallama ce shi Muawiya fasulu kullu malala, talaka ne bai da ko sisi. Shi kuma Abu Jaham la yadau asahu an atiqi, baya sauke sandarsa da kafaɗarsa. Wasu malamai suka ce kullun jakarsa a rataye, matafiyi ne shi, yana da kuɗi amma za ki rasa miji. Wasu ma suka ce a'a, duka yake yi. Sai manzo Allah ce ki auruwa ne. Wannan me yasa ba a bashi ba? Saboda ba zai iya ɗaukar nauyinta ba. Shi kuma aure akwai ci, akwai sha, akwai sutura, akwai gurin zama, akwai kaza, akwai kaza. Wannan ko me yasa? Saboda ɗabi'arsa ba ta da kyau, dukan mata yake yi ko kuma tafiye-tafiye yake yi. Za ki aure ki zama kamar baki da miji. Sai ce ki auruwa ne, sallallahu alaihi wasallam. To da haka addinin musulunci ya nuna mana cewa in za mu yi aure ga irin matan da za mu aura. Mu kalli hadisin Ma'aqil ibn Yasar da yana cikin Sunan Abi Dawud, Albani ma ya kawo shi a cikin Irwa'ul Ghalil kuma ya inganta shi. Wani bawan Allah ya zo zai auri wata mata, ya ce ya ma'aikin Allah, zan auri wata mata amma ba ta haihuwa. Maza Allah ya ce a'a. Ya ƙara cewa zan aure ta amma ba ta haihuwa. Aka ce a'a. Da ya zo na uku, manzan Allah bai ce a'a ba, sai ce tazawwajul waludal wadud fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Manzan Allah ya ce ku auri mace mai son ku kuma wacce take haihuwa, dan ni zan yi alfahari da yawan ku a ranar alkiyama. To haka in zaka auri mace, na farko sai ta zama tana son ka. In ba ta son ka, ka hakura, ba auren dole. Duk iyayen da suka yi auren dole sun saba wa Allah, ba daidai ba ne. A'a, za ta kawo a duba a ga yana da kyakkyawar ɗabi'a, yana da addini, sai a bashi. Amma ku je ku kawo mata, ko yana da kyakkyawar ɗabi'a da addini, sai dai ku ba ta shawara ta yadda. Amma in ba ta yadda ba, haramun ne ku aura mata shi. Domin dalilin yin aure shine ka auri mutumin da, in namiji ne kai, ka auri matar da za ta iya ma maganin sha'awarka. In namiji ne, in mace ce kuma ta auri namijin da zai iya mata maganin sha'awarta. Kun je kun ɗauko wanda ba ta so, to dole ba za a zauna lafiya ba. Irin wannan auren dole yakan jawo ka je an ƙona miji, gobe an buga mai wuka, jibi an yi kaza, gata an yi kaza. Allah ta'ala ya samu dace. Iya daga cikin macen da ya kamata, macen ƙwarai, ita ce macen da za ta kiyaye kanta da mutuncinta, ko mijinta yana nan ko baya nan. Ba za ta zama ballagaza mai magana da kowa ba, ba za ta zama mai neman maza ba. Sannan za ta kiyaye mutuncin wannan mijin yana nan ko baya nan. Za ta kiyaye wannan mutuncin wannan mijin akan ƙaramin mutum ko babba. Shi yasa Allah ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Macen ƙwarai ita ce mai da'a ga Allah, mai da'a ga miji. Ita ce mai kiyaye kanta a lokacin da mijinta yana nan ko baya nan, ba ta yarda ta zama ballagaza. Ita ce wasan ƙanin miji, ita ce magana da 'yan unguwa, ita ce waya da 'yan makaranta, 'yan ajinsu. Wannan macen ƙwarai ba ta wani. Macen ƙwarai ba za ta taɓa yin wannan. Daga lokacin da kika yi aure, ba wanda zaki magana da shi namiji sai wanda mijin ke yarda, in dai ba ɗan uwanki ba ne ko iyayenki. Amma wata sai ga ana rigima da ita akan cousin, wai cousin ɗinta yana zuwa gidanta. Idan dai ba namiji mai mara kishi ba ne, ya za ka bari ma cousin ɗin matarka ya ringa alaƙa da matarka? Saboda me? Wata ce ma ɗan wa ɗan ƙane suke, to ina ruwanka? Ɗan wa ɗan ƙane, akwai aure tsakaninsu ko ba aure tsakaninsu? In dai akwai aure tsakaninsu, daidai yake da mutumin da game da alayi. Kamar yadda ba daidai ba ne ya ringa shigo miki gida, ya ringa wasa da ke, yana kaza da ke, haka shi ma wannan cousin naki bai kamata ya ba. Lambar cousin ɗinki sai mijinki ya yarda sannan ki ajiye wayarsa. Amma mata ba haka suke ba, ganin take ai dan uwanta ne kawai, tana da dama ta magana da shi. To bari in gaya muku wani abu. Kanin mijinki da wansa wanda suka balaga ba za su shigo miki gida ba sai da yardan mijinki. Amma kaninki ko wanki yana da dama ya zo gidanki ya kawo miki ziyara, ko ya gaya mijinki ko bai gaya miki. Domin wannan ai babu aure tsakanin kuma tsakanin wanki da kaninki, ya za a yi wani abu ya zo ya shiga tsakaninku na ba daidai ba? Amma kanin miji ko wan miji fa, wani abu na iya shiga tsakaninku na ba daidai ba, domin da mijin nan zai sake ki, wansa ko kaninsa zai iya auren ki. Sosai. Yau mutum ya saki matarsa, wansa in ya ga ta yi masa sai ya aura, kaninsa in ya ga ta yi masa sai ya aura. Shi sa dole alaƙa ku ta zama akwai restriction, ba kai tsaye za a ringa barin alaƙa ba.
Malamai suna cewa macen ƙwarai ita ce macen da take wato yi wa kanta ado da ɗabi'u kyawawa, ta zama tana da ladabi na shari'a. Irin wannan matar ba a samunta da baza'atul lisan, yawan yaɗa magana da zance da rashin kamun kai. Macen ƙwarai ba ta da wannan. Macen ƙwarai ba a samunta da ma'amaloli mara kyau, ba a samunta da mummunar mu'amala. A'a, sai dai ganta da tsarkakkiyar mu'amala. Sannan za ka ga maganganunta akwai nutsuwa da hankali a ciki. Sannan ita macen ƙwarai, in dai macen ƙwarai ce, za ga tana karɓar nasiha duk lokacin da aka yi mata nasiha, tana jin faɗa duk lokacin da mijinta ya mata faɗa, tana jin cewa ƙasa take da shi, ba ta mai mu'amala cikin da daidai take da shi ko ta fi shi. Wannan ita ce macen ƙwarai. Shi yasa wani malami, Imamul Asma'i, yake cewa akhbarana shaykhun min Bani al-Anbar, ya ce wani malami daga Bani al-Anbar ya ba mu labari, ya ce kai, ana cewa an-nisa'u thalathu, mata fa gida uku ne. Muna gane ha? Akwai hayyinatun, layyinatun, afifatun, muslimatun. Akwai mace mai sauƙin yanayi, mai taushin hali, mai kamun kai, musulma. Haka ake so ki zama, mai sauƙin rayuwa, mai taushin hali, mai kamun kai, musulma wacce take gudanar da rayuwarta yadda musulunci ya ce. Muna gane? Tu'inu ahlaha 'ala al'aish, tana taimakon iyayen uwanta, wato iyalanta, akan rayuwa, ta yadda za su yi rayuwa mai kyau. To amma ta biyun ita ce, ita mata ce kawai babu abin da ake samu a wajenta sai dai kawai ta zama wi'a'un lil walad. Ita wannan mata kawai kana zaune da ita, amfanin da kaɗai za ta iya ma shine kawai ta haifan ma da. Ma'ana ba ka samun komai na arziki a gurinta in ba kwanciya da mu'amala aure ba, daga nan ciki ya shiga kuma ya aure. Amma ba za ka samu halin ƙwarai a tare da ita ba, ba za ka samu ƙauna da soyayya a tare da ita ba, ba za ka samu mutunci da mutuntawa a tare da ita ba. Irin wannan mata Allah ya tsare mu da su. To akwai kuma macen da za ka same ta ita kuma ha'inciya ce, ga ha'inci, ga rashin mutunci. Za ka sami irin wannan matar wanda da za ka samu mijinta da kai sai shi, yaya halin matarka, sai ya zage ta. Wata rana ina duba midiya sai na ga wani abu, sai aka yi wani ɗan comedy haka, comedy ya ba da ma'ana. A Facebook ne, wani bawan Allah ya yi sabon aure. Bayan kwana 2 abokansa suka buɗe shi, aka ce ya amarya? Ya ce kai, alhamdulillah, wato amaryan nan muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Kaga ya ji daɗin aure kenan. Komai duk wani yabo sai da ya mata. Bayan ɗan kwanaki da yawa aka ga ya fito da gidan a firgice. Malam, ya haka? Ce wallahi rayuwa ce, alhamdulillah. Ya amarya? Yace cap, ai amarya ta koma kafiratin mujrimatin jahilatin, ya ce kuma sauran irin ta zama bazawaratin. Wato sauran kirista suke ta. To Allah raba mu da irin wannan aura. Allah ya sa an gobe ya aure kullun ya ringa jin cewa matarsa wato kullun halinta ma ƙara canjawa yake, daga kyau zuwa mafi kyau, daga kyau zuwa mafi kyau. Wani daga cikin malamai yana cewa khairun nisa'i allati idza u'tiyat shakarat. Mafi alkhairin mata shine wanda an bata za ta gode. Mace mai appreciation, halin mace ne wannan. Mijinki na baki abu, abin bai ta karya karya ba, ki bi shi da godiya. Kai, Allah Tabaraka wa ta'ala ma yana son in yama ni'ima ka gode masa. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lashadid. In kun gode ni'imar da ne muku, inji Allah, sai na ƙara muku. Amma in kun butulce mun ba gode ba, to ni kuma azaba ta mai radadi ce.
Shi kansa Allah ya kira da kansa wa kana Allahu shakiran alima. Allah in kai abu mai kyau, Allah sai ya gode ma. Muna gane ha? Shi sa ya kira da wani, ya kira wani ya ce innahu kana abdan shakura, lalle ya kasance bawa ne mai yawan godewa Allah. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato bawa ne shi mai godiya ga Allah. Mu karanta hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha. Manzo Allah ya tashi cikin dare yana sallar nafila, kafarsa na kumbura. Yana sallar dare kafarsa na kumbura. Aisha matar ta ce mai, ya ma'aikin Allah, dai na bakan ka wahala. Bayan kai Allah ya ce in kai zunubi da can ya yafe, kuma yanzu ma nan gaba ma in kai ya yafe. Tana nufin inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Amma mai manzo Allah ya ga mata, ashe wannan sallar yana yi ne don godiya ga Allah akan ni'imomin da ya masa. Sai ya ce ya Aisha, ya ke Aisha, afala akunu abdan shakura, bazan zama bawa mai yawan godewa Allah akan ni'imomi da ya da yawa akai na ba? Manzo Allah yana godewa Allah. Shi kuma shedan sai ya alƙawari, ya ce ba sai ya hana bayi godewa Allah. Shi yasa Allah da kansa ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Ɗan kaɗai ne daga cikin bayina aka same suna da godewa Allah. Domin shaidan ya ce thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, ce wala tajidu aktharahum shakirin. Wala ka samu da yawan, sai ce zan zo musu ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu. Dinne kane kane na hana su su gode ma, da haka ba za ka samu masu gode ma ba, da yawan su ba za ka same su na gode ma ba. Kaga su ya za su gode wa ni'imar Allah? Mutane ne ɗan kaɗan, wa qalilun min ibadiyash shakur. Shi yasa za ga ita macen ƙwarai in mijinta ya bata sai kaga ta gode. Idan an hana ta sabarat, sai ta haƙuri. In mijinta bai kawo ya bata ba, sai ga ta yi haƙuri, ba rigima, ba tashin hankali. Muna gane ha? Sannan ita wannan macen kwaran tasurruka idan nazarta ilaiha, in ka dan kalle ta sai ta ringa ja kana jin farin ciki, kana jin daɗi, domin ka same ta ga kwalliya, ga tsafta, ga magana mai daɗi. Amma Allah yanzu mata da yawa kazamai ne. Ka san kaga mata irin a gidan biki ko a sallah ko za ta je unguwa, sai ka ɗauka haka take kullum. A'a, wata ban ɗakin tawari, ɗakin tawari, tsakar gidan wari, kicin wari, ita kanta wari. Haka mata suke. Na taɓa ganin wani case a kotu. Ina da case a kotu, na je na ga wani case. Mijin yana faɗa, matar tana faɗa yayi kaza, yayi kaza, ita kawai a sketa. Mijin shi kuma ya ce ranka ya daɗe, ga halinta, ga halinta. Daga cikin halinta da ya faɗa ya ce takan iya yin kitso, amma wannan kitson yi wata 6 akan ta bata kwance shi ba. Shi sa Bahaushe ya ce ba a zaɓen budurwar sallah. Daga ta yi kwalliya ta yi kuma ka ce ba a wannan zaɓen. Amma macen ƙwarai za a ganta da tsafta. Wata mata fa sai ta yi sati ba ta brush ba. Brush wannan in ma baki da kuɗi, karyo icen beji ki yage shi, ki ashwaki da shi, bakin ki zai zama lafiya ne. Kai kun san me yasa aka ce manzo Allah sallama ya ce hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tayyib? An samu san abubuwa guda biyu a cikin rayuwarku, mata da turare. Kun san me yasa aka hada mata da turare da malamai suke faɗa? Shine aka ce ita macen ƙwarai ko da yaushe jikinta baya rabuwa da turare. Shi yasa idan ka je ka samu matan Maiduguri da ƴan Yobe, za ga mace tana doso ka, za ka fara jin ta gasa jikinta da turare. Ko da yaushe kanshin turare take. Turaren hayaki su sa su gasa kansu, na ruwa su amfani da shi. Amma Allah na san da yawan kuna rabin kuna yanzu za a je ɗakin kowa wacce take da turare. Babu. Ai bai siya mun ba, tunda bai siya mun ba ni ba zan siya da kuɗi na ba. Wa zan sawa? Kanki zaki sawa. In ya zuciya ya sheke kiya zaki. Ma'ana in ya zuciya ya sallame ke ce ki tafi gidan ku ya zaki. Kuma a wannan zamanin da maza suke tsada, da Allah ba ku sani ba, maza yanzu tsada suke yi sosai. Na fara rubutu na masters a 2015. To a wannan 2015 din na yi presenting wata paper.
Paper tana magana ne akan premarital medical check-up. Ma'ana kafin a yi aure a yi gwajin jini don a gano HIV, don a gano hepatitis, don a gano genotype, don kar a je a samu SS da SS su aure, ko SS da AS su aure, ko AS da AS. At least a samu AA da AA ko AA da AS sai a aure. To wannan binciken ya kai ni a wannan lokacin na gano mutanen duniya 7 point wani abu ne biliyan na mutane a duniya, biliyan 7 da wani abu. Amma ko a wannan karan biliyan 4 da wani abu duk mata ne. Da haka matan ba su wuce, mazan ba su wuce biliyan 2 da wani abu ba. To amma a haka sai da aka kwashe wajen 800 ba za su iya yin aure ba. Wayansu ƙananan yara ne, biliyan 100 a duniya. Wayansu tsofaffi ne, biliyan 100 a duniya. Wasu mata ɗaya gare su ba za su ƙara ba, biliyan 100 a duniya. Wasu biyu gare su ba za su ƙara ba, miliyan 100 kai, sorry, miliyan 100 a duniya. Za ga sai da kware wajen miliyan 700. Mazan suka dawo biliyan 1 da ko miliyan 900 ne ko miliyan 800. Wanda a daidai wannan lokacin as of 2015, in kowane namiji zai auri mata uku, to za a iya samun matan da ba su da aure. Saboda mata sun yawa, kuma da manzo Allah ya faɗa ƙarshen zamani haka ne zai faru. Hatta ya kuna, har ya kasance mata 50 suna da qayyimun wahid wanda zai kula da su ƙwaya ɗaya. To da kin ga iya daga cikin ɗabi'un mata na gari a gansu da tsafta. Sannan a mata na gari akan samu su da mai da soyayya. Ana son mata su zama mace ta iya soyayya. Me yasa wai mijinki ya aure ki? Abu ɗaya ne fa. A'a, baya so ya bi hanyar zina, sai yake so ya bi hanyar aure. Saboda Allah in ya haramta ma wannan hanyar sai ya buɗe ma wannan. Yanda Allah ya hana mu samun kuɗi ta hanyar riba, sai ya ce mu samu ta hanyar kasuwanci. Ai dai da riba da kasuwanci duk kuɗin ka ne kake so su ƙaru, wanda suka ƙarin ka je kai amfani da su, ko ba haka ba ne? Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. To da haka namiji da ya zo ya aure ki, babban abin da yake so dama Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya da tausayi a tsakanin. Ba auren da zai zauna lafiya matuƙar ba soyayya ba tausayi. Amma mata da yawa ba su iya soyayya ba. Number one, yanda za a ba ku takarda da biro a ce da Allah da wani suna kike kiran mijinki, kowace ta rubuto. Za ga mafi yawan sunan abinda sunan da ake so ki sa masa wanda zai ringa kai soyayya cikin zuciyarsa. Amma shi kullum da matan Hausa suke sa mazan su shine sunan da zaka ringa jin cewa ai ka riga ka tsufa ka zama kwandon. Shine baban Amir, baban Abba. Shi kenan sunan ba wai baban Amir. Wai tana gaya mace ka fa haihu tsoho ne kai. Shi kuma so yake kullum a gurin ki ringa nuna mai cewa shi eh ga yadda yake. Amma baban Amir, baban Abba, baban Halifa, wai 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 kai baban wanda ya gaji baban ka ne. Wannan haka kamar ma akwai zagi a ciki. Abba malama, ki samu suna mai kyau, ga suna nan da Hausa, ga suna nan da Larabci, ga suna da Turanci. Wata rana na taɓa gamuwa da wani miji da mata, irin a cikin supermarket ne. Su je na su ɗauki abu, su je na su ɗauka abu. To ni kuma ni kaɗai na shiga, amma shi ya shigo da matarsa. Kawai sai na ji matar tana cewa ƙauna ɗauki wannan, wai sunan mijinta ƙauna. Wanda ai zai ji daɗi ko ba? Ta ce mai ƙauna ɗauki wannan, kaga wannan abu ne mai kyau. Shi ne ma ƙaunar gaba ɗaya. Yala mun gane? Jiya na ba maza wani labari. Akwai lokacin da masu shirin Mata a Yau suka yi magana akan mace ta gaida miji, suna ƙoƙarin su koya wa mata kar su gaida mijinsu, wanda kuma a addini mace ita ke gaida miji. To da na ɗan yi musu raddi haka muna ɗan tattauna da ita don case ɗin hagurin ya ji hagurin malamin Daurawa. To wata yarinya a comment a ƙasan karatuna sai ta ce ita gaisuwar nan fa ta daɗe tana yi, amma ita ba gaisuwa take irin ta Hausawa da mijinta ba, a'a. Ita idan ta tashi daga bacci, mijinta ya tashi daga bacci za a gaisa, sai ta ce masta ya ne?
Kaga a cikin wannan magana ai akwai mutunta. Master shugaba ne fa, master ya ne. Kaga nan ga ta girmama shi, nan kuma ta mai wasa irin namiji da mata. Wannan zai ƙara sa ya je yana santa. Shi kuma ya tashi sai ya ce bajau. To duk wani abun yana ƙara ƙauna. Gidan aure ba gidan zuwa wani battle ground ba ne ai ta rigima ana wani ɓata rai. So ake ran da kika ɓata rai mijin ke ban cewa yau akwai matsala, amma yau kin ɓata rai, gobe kin ɓata rai, jibi kin ɓata rai, ai ya saba, ba wani ba damuwa. Ba ga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo ya ce na gane in kina fushi da ni da kuma lokacin da ba kya fushi da ni. Yace in kina fushi da ni, in ba kya fushi da ni, in za ki rantse da Allah sai ki ce wa rabbi Muhammad, na rantse da ubangijin Annabi Muhammad. Wannan in ba ta fushi da shi kenan. Amma da ran da aka dan samu irin dan sabanin namiji da mata ta ji ya dan ba ta haushi, in za ta rantse sai ta ce wa rabbil Ka'aba ko wa rabbi Ibrahim. Ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba, ina rantsuwa da ubangijin Annabi Ibrahim. Kuma ubangijin Ka'aba da ubangijin Annabi Ibrahim shine ubangijin Annabi Muhammad. Amma tunda ana dan fushi to ba za ta sa sunansa a gurin ba. Amma ke mijinki ya saba kullun a cikin fushi kike, dan haka dan kin yi fushin ma bai damu ba. Kawai abin da ya ce halinta ne nan da kwana 5 sako. To daga nan kin tashi daga aiki, mijinki ma baya damuwa idan kin yi fushi. Ba akwai matsala, akwai matsala. To da haka ana son mace ta zama mai soyayya mai kuma ƙauna. Amma ba yadda za a yi soyayya ta dore sai kin zama kina da tsafta. Akwai bambanci tsakanin tsafta da kwalliya. Da yawa daga cikin mata kwalliya suka iya, ba su iya tsafta ba. Misali, mace so ake jikinta ya zama yana da tsafta. Shi yasa duk wanda zai ga mu gaskiya zai ga mu cewa duk wani gashi da ba da shi aka halicci mutum ba, ba a so ya daɗe bai cire shi daga jikinsa ba. Amma wani sai ka same shi da gashi a hammatarsa yayi kamar shekara 5 bai aske ba, saboda tsabagen ƙazanta. Kun san da yawa daga cikin maza ma ƙazamai ne. Yanzu wannan mijin kaga singlet, wannan rigar ciki singlet, sai kwana 3 yana sa. Abar da in ka sa ta ka fito ka dawo gida, in ma za ka ƙara yin wanka ka fita, to kar ka sa ta, ka sa wata. Amma wani sai kwana 3 yana sa singlet, matarsa tana jin wari. Kuma ta inda mata suka fi maza karamci, mace tana jin wari a jikinka ba za ta gaya ma ba, amma kai kana jin wari ɗanka nan a garin ta za ta gaya mata. Yanzu kaya wannan nasawa, bai kamata mutumin da yake sa kaya ya fita daga safe ya kai dare, kuma gobe in ya tashi da safe zai fita ya ƙara sa wannan kayan ya fita ba. Wannan ƙazanta ce. Yala mun gane? Mutum ya zama ya aske gashin jikinsa, ya ringa amfani da ruwa, ya ringa amfani da turare. Wata mata da ta ba ta shawara ya ce, ke kar ki rabu da ruwa, kar ki rabu da turare. Ma'ana kar ki rabu da wanke jikinki, kar ki rabu da fesa turare. Shi sa hatta mai da mace za ta shafa, mai mai kanshi ake so mace ringa shafa. Mu maza muna samun basilin muka shafa ko za mu fito mu tafi. Amma mace ya kamata a ce manta yana da kanshi, saboda kullum so ake aji tana kanshi. Sannan tufafin ke zama yana da tsafta, ga jiki tsafta, ga tufafi tsafta, gidan ke zama mai tsafta. To daga nan kwalliya sai ta biyo baya. Kuma yana da wani kuskure da mata suke yi. Mijinki ya aure ki ne dan kar ya je ya mu'amala da mazan banza. To duk irin kayan da yake so a gida ki ringa sa masa. Amma wata matar kun zo za ku yi breakfast ta sa hijabi, za ku ci abincin rana ta sa hijabi, da daddare ta sa hijabi, kun zo za ku kwanta ku yi bacci ma hijabi. Da Allah wannan daidai ne? Wannan ba daidai ba ne. A inda ake so ki sa hijabi, inda wasu mazan na iya ganin ki wanda ba muharraman ki ba. Amma tsakaninki da mijinki ki sa mai kayan da yake so. Za ki ga wannan mijin ya fi son ƙananan kaya, wannan mijin ya fi son ƙananan kaya, to ki tare da ƙananan kaya ki sa masa. Wani ƙananan kayan ma ya fi son wanda suke manne jiki, ki sa su manne jikin naki ki nuna masa. Amma wata atamfa, wata shadda, wani leshi, ki bari in zaki fito ta sai ki sa. Amma ki sa mai irin kayan da yake so don ya ringa ganin ki ga kinan ga yadda hijabi take yawo saboda tsabagen musulunci. Allah shi da mu. Ita mace ta ƙwarai ita ce macen da ba ta yarda ta ɓata wa dangin ta rai kuma ta ɓata dangin mijin ta rai. Ma'ana kullum tana ƙoƙarin zama da su lafiya. Ke kanki sai kin mijin daɗi.
A ce dangin mijinki kuna zaman lafiya da su, dama danginki kuna zaman lafiya da su. Mun gane? Sannan mace ta ƙwarai ita ce wacce take kallon kanta a matsayin ita fa tarbiyya take. Duk mutumin da yake tarbiyya zai fara tarbiyyantar da kansa kafin ya tarbiyyanci wani. Ta ɗauka cewa halin ƙwarai take nunawa na jin tsoron Allah da addini da kyakkyawar ɗabi'a da ilimi. Wannan shine halin mata ƙwarai. Ya zama wannan a matsayin ki na mata ƙwarai kina da tsoron Allah. Me tsoron Allah? Ki yi abin da Allah yake so, ki bar abin da baya so. Na biyu, ya zama kina da addini, duk inda ganki a ga addini. Na uku, a ganki da kyakkyawar ɗabi'a. Na huɗu, a kanki da ilimi. Lala kuna zuwa dukan ku neman ilimi? To wannan yasa wajibi ne mutum in zai yi aure ya samo macen ƙwarai irin wannan. Shi yasa a hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, Albani ya inganta a cikin hadisin a cikin silsila sahiha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an tambaye shi an ce ayyun nisa'i khairun. Lala ku tsaya ku saurara. Ayyun nisa'i khairun, wai a cikin ku nan matan nan wace ce tafi alkhairi? Ku saurara ku ji, wanda halinta ya zama haka ita ce tafi kowa alkhairi a gurin Allah. A duk cikin ku nan gaba ɗaya ba wacce tafi wani alkhairi sai wacce ta siffantu da wannan hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad. Da ku saurara ku ji, in halinki haka yake to ki gode wa Allah, ki sujudu shukr, ki gode wa Allah dan ke ce mafi alkhairi a gurin Allah. In halinki ba haka yake ba, to daga yau ki gyara dan ki zama mafi alkhairi a gurin Allah. Da aka tambayi manzo Allah sallama cewa a cikin mata wacce ce tafi alkhairi, sai ya ce allati tasurruhu idza nadara ilaiha, shine wacce ta sa shi ya ji farin ciki, ya ji daɗi, ya yi murna in ya kalle ta. Ka san idan kana da mata da biyu, uku, huɗu haka, akwai gidan da in ka je ka fi murna. Wani gidan kana zuwa kwana 2 ne amma gani zaka kamar kai sati 3. Amma wani gurin zaka je kai kwana 3, kwana 2, sai ga kamar awa 1 kai. Saboda ita wannan ta tattale yanayin da in ka kalle ta takan saka farin ciki, takan saka jin daɗi. Wannan ba zai yi ba sai in baka ya gaya mai buƙata ke buƙata ya mata samu, in ya ganki shine zai murna. Wasu mu maza ba ma ɓoye abu. Yanda za mu ɗan koma gefe da malam da malaman nan da ni, kowa in ya tashi a cikin matansa ya faɗi mai kirki. Muna gane ha? Sai ka faɗe su duka masu kirki. Ciki sai na ce da uwar gida ta no go area ce. Mutane tambaya biyu suke min. Wai sauran mata na sun ji labarin na ce uwar gida na no go area ce? Na ce ba ce bata ji ba. Ai gaskiya na faɗa. Ba za in ka taɓa ta akwai matsala. Akwai matsala. Saboda dalilai da yawa, ba nan ba gurin faɗa ba ne. Dalilai ne masu yawa. Haka ake so ku zama, mijinku duk inda ya je ya yabe ku. Amma kawai ka ga mace kullum haka kalle ta ka ji kana jin bakin ciki, wannan me yasa ta daɗe a gidan nan ma? Wani fa zai shekara yana tunanin ya zai yi wannan matan da kore ta saboda bakin halinta. Hali na biyu, wa tuti'uhu idza amara, ta mai da'a in ya umarce ta. Mijinki na ce miki yi, ki yi, bari ki bari. A kike? In ba ki baki wake daga cikin mata masu alkhairi a gurin Allah. Wala tukhalifuhu fi nafsiha wala fi malihi bima yakrah. Ba zai taba ganin wani abu a tare da ita wanda bai so ba. Wannan abun a karan kanta ne ko a cikin dukiyarsa, ba almubazzara ba ce. Ita ba ta yadda wani abu da baya so a tare da ita, ba ta sabawa. Bayan wannan kuma ba ta yi mai almubazzaranci a cikin dukiyarsa, tausaya mai ma take. Dan Allah kike? In ba kike ba, ki dage ki zama haka, dan tabbas za a ji ranar alkiyama wata rana. Wata rana an tambayi Aisha. Wata rana an tambayi Aisha. Da aka tambayi Aisha aka ce ayyun nisa'i afdal. Wannan matar manzon Allah ake tambaya sallallahu alaihi wasallam cewa wai a cikin mata wace ce tafi falala? Misali a ce a cikin kunan ku mata wace ce tafi falala?
To ku tsaya ku jin kuna in kina so ki zama ke kika fi kowa falala. Sai ya ce allati la tu'rafu aibal maqal wala tahtadi li makri rijal fariqatul qalbi illa min zinatin li ba'liha wal ifqa'a fi siyanati ala ahliha. Wannan a dunkule abin da yake nufi shine ita irin wannan maganar, ita irin wannan mata duk wani magana ta aibi bata ma santa ba, balle ma ta yi ta. Aibi dai game da mijinta ba ta yi. Dan Allah ba ta ga mijinki mummunan magana? In ban da kaddara me zai hada da shi? Wata rana na samu case ɗin aure, mijin yake ta cewa ita kullum sai ta ce mai in ban da kaddara, kuma abin nan yana bata masa rai. Nace kwantar da hankalinka, kai ƙoƙari ku shirya da ita. Idan kai ƙoƙari kuka shirya da ita, kuna cikin shiri, ka sai kayan daɗi ku komai, ka ce mata in ban da kaddara ba zan aure ki ba. Bayan sun shirya ya gaya mata haka. Da dama in sun dan samu problem ni take gaya, kawai sai ta kira ni. Sai ta bari ya fita ta kira ni, malam, yau mutumin nan ya ci min mutunci yau. Ya ce min in ban da kaddara ba zai aure ni ba. Sai na ce mata amma ina jin ke ma kin taɓa gaya mai haka. To hani da nake gaya masa da wasa nake. To nace ai shi ma da wasa yake. Nace wallahi da gaske yake. Saboda ba faɗa suka yi ba, ba komai suka ba. Nace to ki bari sai ya dawo sai ku kira ni. Ya kira ni muka zo, nace to ke daga yau kar ki ƙara ce mai ban in ban da kaddara tun da baya so. Kai ma dan Allah ka ƙara ce mata in ban da kaddara in ba ta so, shikenan daga rana aka daina. Saboda su mata in za ka warware matsala da su a ruwan sanyi ne. Wani bawan Allah tana ya taɓa kawo min ƙaran matar so ba ta bashi abinci. In dai sun yi faɗa ba za ta bashi abinci ba. Nace kar ka damu, komai zai warware. Nace abin da za ka yi, in za ka tafi gida ka sai kaza, ka sai lemo exotic, ka sai ruwan roba, in ka je ka ci. Kar ka ƙara ce mata ba ta baka abinci. Yayi yau yayi gobe ya zai ce malam har yanzu bata dawo daidai ba. Nace to ai dama ba zo inda za ta zo daidai ba. Nace yau in ka sai kaza ka ci rabi, ka ajiye rabi akan tebul haka. Lemon ma ka sha rabi amma ruwan ka shanye. Da aka yi shinkafa an kaza rabi, ya sha lemo rabi, ya je ya kwanta ya fara bacci. Amma baccin wasa yake dan ni na sa shi. Yana cikin baccin nan, yana cikin baccin nan, yarinyar tabbatar bacci ya mai nisa. Sai ta taso sadab sadab, sai ta zo kan kaza. Shi kuma yana miƙa ya ce ke uban waye ce ki ci wannan kazar? To ka san mata, ta ga kaza, ka san mata ma yin nama ne. Kawai sai ta fara, ni da ma ba rigima aka wani ba, kaza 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 kaza. Ta gama kuka. Kawai je baccin da safe ya ce malam mutuniyar fa ta zo. Na ce me faru? Ya ce ai kuka ta kama yi ita ba gaba a kawo ta ba. Na ce to shikenan, daga nan magana ta wuce. Wani bawan Allah ya yi aure. Wannan almajiri na ne, kullun sati sai ya zo mun yi karatu da shi. Amma da ya auro amaryar sai ya sa su a gida ɗaya. Uwar gidan sai ta ringa yin makirci. Wannan makirci take wa amaryar, amaryar ta kasa kyau a gidan sai ta ringa bashi problem. Ya zo guri na ce malam na yi na yi in gano matsalar gidana na kasa. Na ce masa to bari in baka shawara. Tunda kana hada hali, ɗauke yarinyar nan ku tafi kamar Kaduna. In ka je ka kama muku hotel da ita. In ka kama muku hotel da ita, duk yamma ka fito ka sai ice cream, ka sai fruit, ku zo ku shimfiɗa darduma kuna shan wannan fruit ɗin da wannan ice cream ɗin da yogurt. Rana ta farko, rana ta biyu, wallahi amarya ta zayyane masa duk problem ɗin da yake faruwa a gidan nan. Da ya dawo sai ya gaya mu, na ce to ga matakin da za ka ɗauka, ga matakin da za ka ɗauka. Komai ya zo ya wuce. Sai ya ce tambaya ta, wai malam ya aka yi ka gano cewa in na ɗauke ta muka bar gida za ta yi min bayani dalla dalla bayan a gida ta ƙi min? Na ce to ai su mata suna son a canja musu environment. Canja mata wannan environment ɗin da kai da yanayin rayuwa shi yasa son ka yi dawo zuciyarta ta ji cewa yanzu za ta yi ma bayani dalla dalla, amma da kai take jin haushi ka je ka kawo ta wani guri ana takura mata.
Shikenan kuma yau da ce ni kuma inda na gano wannan, wata rana a wata tasha ta Saudiya, wani mutum ya zo ya faɗi problem, ya faɗi problem da matarsa. Sai mutumin ya ce ka ɗauke ta ku bar ƙasar nan. Shi malamin ya ce ɗauke ta ku bar wannan ƙasar. To ranar da zai zo ya malamin jawabi ne, ita na da ita na samu. Da suka je can, sai da ta gaya mai komai da komai, aka warware matsala, suka dawo gida. To wani sa'in matsalar gidan aure ba da rigima ko tashin hankali ake warware ta ba, a ruwan sanyi ake warware ta. Bari muku misali, yanzu miji da mata, duk lokacin da kike mijin laifi, in kin san ke kika mai laifi, an yi kwana 2 ana cin magani, to rana na uku in zai dawo, yi kwalliya, sa irin yi irin kwalliyar da yake so, da mai irin abincin da yake so. Yana ganin wannan ya san kin huce, to shi kuma zai dawo zuwa gare ki. Kamar namiji ne, idan yau matarsa laifi, in kana son matan nan ta fahimci me kake so, kalli abin da ta fi so a duniya. Wannan abin da ta fi so a duniya, na abinci, na sha, na waye, siyo, ajiye akan tebur. To mata suna da girman kai, za ta kawo bata gani ba, sai ga mata cewa na ga kina son wannan, gashi na kame kawai, sai ka wuce ɗaki. To su mata da abin da ya kama su dama da abinci ko abin sha, nan za ta zauna ta ci abin da ka kawo, ta sha ice cream, kuma daga nan ta riga ta wuce. Lala mun gane? To da haka ita mace ya kamata a ce ba ta san aibin magana ba, sannan ta zanto cewa zuciyarta mai kyau ce, ta zama mai yin ado ga mijinta da kuma kiyaye mutuncinsa. Wannan ita ce mace da tafi kowace mace kima, tafi kowace mace daraja. To amma matsalar ku mata, bari in gaya muku wani sirri ku riƙe daga namiji. In dai matarsa ba asiri ta masa ba, kuma in dai wannan namijin ba soko ba ne, a ce ba soko ba ne kuma a masa asiri ba, iya normal sense ɗinsa, ba yadda za a yi mace ta sa shi a goyi da tirsasawa. In baki ba sai na bar gidan. In kin bar gidan sai me? Sai ake tunani sai me tunanin kin bar gidan? Wata ce za ta shigo da gaggawa, baki da wayo. Shi namiji mace tana bin sa ne a hankali a hankali ta mallake shi. In kika mallake shi, wallahi ko mahaifiyarsa ce ta gaya masa magana, sai yayi la'akari da maganar ki, saboda zai kalli kirkin ki, zai kalli mutuncin ki. Amma da hayaniya da nuna bai isa ba, to me rashin isar a ciki? Abin da zaki tsaya ki tunani, mijinki yanzu ko shekararsa 50 ko 60, in ya rabu da ke zai je aure ɗan 18, ɗan 20 zuwa 25. Ke ku kika auri miji yana da shekara 40 ko 35, kika zauna tare da shi har shekara 50, in kika fita da wannan gidan, kin tabbatar da saurayi ya fi ƙarfin ki. Dan bazawari bazawari mai ƙananan shekaru ya fi ƙarfin ki. Sai dai ki samu wani dattijo ki maneji da shi, mai maneji da ke. Wannan nakin shi za ki riƙe, ki kyautata masa, ki mutunta shi. Jiya na ba maza wani labari. Wani bawan Allah ne, matarsa tana kyautata masa, amma abin mamaki da ya zo wuciya sai goni na dukan matarsa. Ya ringa mamaki, dama yanzu akwai namijin da zai iya dukan matarsa? Kawai sai ya tuno matarsa a gida, sunanta Zainabu. Da ya tashi sai wani baiti ya ce: ra'aitu rijalan yadribuna nisa'ahum shillal yamini hina adribu Zainaba. Yace na ga waɗansu mazajen dan ganganci har dukan matan suke. Yace ya Allah, ka sa wannan hannun ya shanye ran da zan yi nufin dukan Zainab, na dawo shanyayye ma ba zan iya dukan ta ba, saboda kyautata da ke masa har ya yadda akan yadda ke ta gwanda hannunsa ya shanye. Yace a adribuha min ghairi dhanbin atat bihi, in sai da ke ta bayan ni ba ta mun komai. Wa mal adlu minni darbu man laysa mudniba. Yace ai ba adalci ba ne a ce ga matata ba ta mun komai kuma a ce na dake ta. Kai dai tashi ma sai nuna matan nan tasa duk tafi ku, ba ma ku duk matan duniya, ya ce matarsa ta fi su. Dan ya ce wa Zainabu shamsun wan nisa'u kawakibu idza tala'at lam yabdu minhunna kawkabu. Yace kun ga Zainab ita, Zainab ita rana ce. Wa Zainabu shamsun, ya ce Zainab ita rana ce, amma wan nisa'u kawakibu, amma sauran mata taurari ne. Idza tala'at, in Zainab ina ta fito, kuma ku duba cikin ranar nan, sai ya ce lam yabdu minhunna kawkabu, ba tauraron da zai fito. Dan Allah ku leka cikin ranar nan, ga rana nan ta fito, kun ga wani tauraro ya fito? Dan Allah kun ga tauraro ya fito? Ba zai fito ba, saboda ai Zainab da tafi kowace mace a duniya ta riga ta fito.
Kuma idan mace ta iya mu'amala da mijinta, kamar yadda ga muku, za ta ringa juya shi. Akwai wani malami a Sanani, Imam Zahabi ya kawo kissarta a cikin Siyar A'lamin Nubala. Wata rana ɗalibansa suka mai laifi, sai ya ce ya daina karantar da su. Su kuma suna fa'idantuwa da malamin. Malamin nan akai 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 a samu wanda zai bashi baki ya zo ya dawo karatun da yake. An je gurin abokansa bai dawo ba, an je gurin wanda yake aka ganin yana jin kunya sai duka ya kirawa. Wani ɗalibi ya ce, kai, mu je gurin matarsa. Kaga dai kowa an gaya mai wanda yake da alaka da shi, amma ya ƙi hakura. Sai aka ce a je gurin matarsa. Ana zuwa gurin matarsa, washe gari ya ce a dawo karatu. Ana dawo karatu muka ce, a mu yanzu ba mu da mutunci, mun ba mutumin nan baki ya ƙi da, amma matarsa tana yin magana shi ne dawo. Ya ce wa ya ba su da hankali. Shi ma sai baiti. Wai ya ce, sai ya ce, laisa shafi'u alladhi yatika mu'tadiran mithlu shafi'i alladhi yatuka uryana. Abin da yake faɗa shine, wai wanda zai zo neman ceto don a dawo karatu, da zai sa riga da wando da malin malin ya zo ya nemi ceto a gurinka, ya ce a'a, ba daidai yake ba da wanda in zai zo neman ceto gurinka yana zuwa ne babu kaya a jikin shi. Da haka mutane duka da suka zo ai da riga da wando, amma mata sai tashi zuwa sai ta zo mai yadda miji mata take zai kewa miji. Da haka ya yadda na maganar ta, ya ki yadda da wannan. To ku kuna da makamin da namiji za ku sashe abu a ruwan sanyi, amma ba ku iyawa, sai ku koma maza kuna zafin kai, kuna zage-zage. Wani murɗe ki zai kawai kwanda miki mari, kuma dole a ci gaba da zaman auren. Ba za ma ki fito waje ki ce ya mare ki ba, ko yake faɗa. Wani ma abin ya nisa sai zane ki. Dala ba yi, amma so ake ki bi shi a hankali. Yanzu kalli wannan malami ne ba, amma matarsa ta ladabtar da shi ya dawo karatu a rana ɗaya, amma abokan arziki da ƴan uwa duk kowa ya kasa. Dala mun gane? Kuma duk namijin da ba shi da irin wannan mata, ai maza ya rako a duniya. A ce baka da macen da za ta iya sa ka kai, wala ka rago maza. Ba burgewa ba ne kace ai ni bata isa ba. A ƙarya ne, ta isa wallahi. Matarka ta isa. Dan na san duk duniya ba wanda zaka yi a duniya ya ganka babu kaya a tare da kai sai matarka, ashe ta isa. Ta isa mana. Muna gane ha? Ta isa ce ga wata matarka in kowa ya kasa tinkara ka, ita ta tinkare ka. Kuma Allah ya sa malam ma haka ne. Allah ya sa duk malaman na haka ne. Ni yanzu kaga ina da matar da abokai na ma suna son abu a guri na, ita za su yi waya. Kuma za ta ma alƙawarin cewa an baka. Kuma inda ta ce an baka, to na baka. Shi sa nake kiranta da no go area. In ta ce ta baka, to na baka. Haka nake. Kuma kun ganin nan ina da fada, ina da tsare gida. In ka tambaya na akwai fada, akwai tsare gida. Amma in na zo ne fada ne fada sai ta shiru. Na gama za ta ce wane kaza da kaza ba daidai ba ne. Sai mai wasa mai dariya kuma sai ya zama ba daidan ba. Saboda wata mata ce mai mutunci, mai sanin ya kamata, mai kirki. Allah ya sa ita ce mata ta aljanna da sauran matan nawa. Da Allah muna gane ha? Kuma wallahi bari na gaya muku wani abu shine na ƙarshe. Ba wai ina ziga su ba ne wai dan kawai haka kawai. Ne yanzu a gidana sai ai shekara ban ga problem wai tsakanin wancan da wancan ba. Balle kuma tsakanin ni. Haka ake so mata ku zauna. Amma yau rigima, yau tashin hankali. Kai wata mafa har shiga ɗakin wata sai ta ƙirga. Da kana ɗaki na so biyu ka shigo, ita kuma so shida ka shigo. Ita fa ranar Litinin ne ya fita aiki ya dawo, ba shiga biyu zai ba. Ita ko wannan ranar Lahadi ne, kullun yana gida, dole ya dinga zirga zirga, ya fito ya je sallah ya koma, ya je sallah ya koma. Amma ta sa wannan a mizani. Tsakani da Allah, wata ma fa dariya take kirgawa. Da muna hira ka juya gurin ta ka mata dariya su uku, amma ni so ɗaya kamun. Kan Allah ne irin kididdiga ce. Wace irin kididdiga ce? Dan Allah nan daidai ne? Wata komai sai ta mai shi namiji abin da ba so baya son takura. Dan haka amarya kai ki takura mijinki. Namiji yana son ya sake.
Amma wata in ta fara ma kunci, in ta fara ma kunci, da ka hau sama ranar girki na mintin kai 30 a gurinta, ni kuma ranar girkinta da ka sako minti 5 kai kace ka fita kayi latti. A wannan ba daidai ba ne. Namiji ya fi son mace da take sauƙaƙa masa, baya son mai takura masa. In kika fiye takura masa, zai fara tunanin ya canja ki. Lala mun gane? To idan kun yi koyi da waɗannan halaye, to gidanku zai zauna lafiya. Wani abu da mata suke yi shine mace ta ringa ɗora wa mijinta nauyin da ya fi ƙarfinsa. Misali, da malam da malam. A ƙaddara a ce wannan yana juya miliyan 100, wannan yana juya miliyan 10. Don Allah samu su ɗaya ne? Yanzu abin da mai miliyan 100 zai sai a ce mai miliyan 10 ya yi? Wannan malamin primary ne, wannan a banki yake aiki, sai a ce abin da mai aikin banki yake malamin primary sai ya yi? To macen ƙwarai ita ce wacce take shi ne aka ce in aka bata sai ta gode, ba ta rigima. Shi sa Allah ya ba mu ka'ida ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah ya ce mai wadata ya ciyar gwargwar a cikin wadatarsa, mana ga iyalinsa suna ta fataka wacce bata kai wato almubazzaranci ba, komai suna samun sa available. Amma wanda aka kuntata arzikinsa, shi kuma yannan ya ciyar daga iya abin da Allah ya bashi. Da haka in mijinki yana da wadata, ya wadata miki, shi ma haramun ne ya kuntata miki bayan yana da wadata. In bai da wadata kuma, ke kuma ki haƙuri da iya abin da ya kawo miki. Shi sa Allah ya ce Allah bai dora wa rai akan ciyarwa sai abin da ya bata. Ashe arzikin Allah ne yake bayar da shi. Shi sa ya ce faftagu indallahi rizq, ku nemi arziki a wajen Allah. Sai Allah ya baki wata bushara, ya ce sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, da sannu wannan kuncin da kuke ciki Allah zai mai da shi yalwa. Da Allah an gane? To haka ake so ku zauna a matsayin mata na ƙwarai, matan da za a yi alfahari da ku, matan da mijinku in ya gan ku zai ji cewa eh, wannan mata ne. Amma dan Allah ku daina tayar da hankali, ku daina rigima. Shawara ta kawai ga amarya a taƙaice, amarya ta fahimci mijinta da halayensa, ta yi manajinsa a haka. Da Allah mun gane? Na biyu, dole amarya sai ta yi haƙuri. Shi ma an guje na gaya masa haka. Dole amarya sai ta yi haƙuri. Amarya sai ta jure zaman gidan miji. Dole amarya ta zama tana da ƙoƙarin kyautata wa mijinta ko da ba a cikin abin da yake haƙƙinsa ba ne. Amarya dole in mijinta ya mata laifi, na jiya na ce in ya miki laifi ringa baki haƙuri, to ke ma in kin mai laifi ki ringa ba shi haƙuri. To in ya baki haƙuri, yayi apology, to ki yafe. In kin karɓi tubansa, abin da yake in ya ce ya haƙuri to karɓa. Kuma in ya karɓa a samu forgiveness, shine karki yadda ki ringa tuno cewa ya miki laifi kaza, ya miki laifi kaza. A'a, ki ƙyale wannan ya wuce, a cigaba da bayani. Domin laifi tsakanin miji da mata za a dinga yi ne har ƙarshen rayuwa. To abu na ƙarshe da zan rufe da shi ne sirri. Kar ki zama mai baza'atul lisan, ko ina kika je ki ringa yaɗa sirrin mijinki da sirrin gidanki. Wannan yana nuna cewa ke ba ta gari bace. In kun yi saɓani, ku daidaita a tsakaninku. Kar ki ga iyayenki, kar ki ga iyayensa, kar ki ga ƴan uwanki, kar ki ga ƴan uwansa. Ku zauna tsakaninku, ku tauna, ku warware. Ki ɓoye sirrinki. In ba kina faɗar sirrinki, in mijinki mai wadata ne, to wata kawar dama tana sha'awar ta aure mai wadata. Kina ba ta shawara, tana ba ki shawara ga abin da ake masa, da ƙarshe ya sake ki. Idan wannan mijin ya sake ki, ita kuma za ta zo ta ce za ta aure mijin naki. Kawayenki za su zo su ce ke fa kawun wacce ce ya ki aure mijinta. Ta ce kai bayan Allah akwai aya ne ko hadisi? In ba aya ko hadisi sai na aura. To riƙe mijinki, Allah ne miki bauta baiwa. Ma ƴan mata da yawa ire-iren ki wasu sun fi ki kyau wannan aure. Yayi musu albarka, ya tara su a cikin albarka. Zurriyar da za a samu a cikin wannan aure Allah ya sa ta albarka. Kuma da muka yi wa'azi tare da ku, Allah ya sa ku yi albarka, ƴaƴanku su yi albarka. Zan yi wata addu'a. Duk wacce take so da ci abu. To ban sani ba ko ba za ku iya cewa ba. Wacce mijinta yake da mata ɗaya, Allah ya ƙara mai ta biyu.
Ban gama addu'a ta ba. Mai biyu Allah sa zama uku. Wanda suke su uku Allah sa zama su huɗu. Wanda ko bata da miji Allah ya bata. Wannan bayan Allah duk mai mata ɗaya Allah ya ƙara masa. Mai biyu Allah ya ƙara masa uku. Mai uku Allah ya ƙara masa huɗu. Dan a haifi ‘ya'ya masu albarka a je lahira manzan Allah ya yawa da mu, ya alfahari da yawan mu. Allah ya mana albarka. Allah ya mana albarka. Allah ya mana albarka. Wannan aure Allah ya masa albarka. Allah ya sa albarka a cikin wannan gari. Allah maɗauki sarki wa kowace daga cikin ku albarka ita da ‘ya'yanta. Mu ma Allah ya mana albarka. Muna buƙatar ƙari, Allah ya ƙara mana. Ga ‘yan agaji nan guda biyu, ‘yan midiya, duk matansu ɗaiɗai. Ku yi musu addu'a Allah ya ƙara musu ta biyu. Shi kuma wannan ba ko ɗaya. Amma dai yaro ne, Allah ya kawo ta gari. Allah ya sa mu arziki mai amfani. Allah ya sa wata mu dawo mu sake haɗuwa da ku mu gaya wa juna maganganun mu da suke da amfani. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.